أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، وهو الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل وفضلهم على كثير ممن خلق تفضيلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله حامل الرسالة ومؤدي الأمانات، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون والمستمعات، يسرني أن أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
‘Yan uwa musulmai maza da mata, manya da yara, barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai albarka don ci gaba da gudanar da karatun tafsir na Alƙur'ani mai girma. Har yanzu muna nan a cikin Suratul Baqara, kuma insha Allahu za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan muna neman Allah ya mana gamdakatar a cikin bayananmu. Allah ka haskaka ƙirjinmu, ka yassare mana bakinmu, ka yi mana jagoranci a dukkan al'amuranmu saboda manzon tsira sallallahu alaihi wasallam. Kuma muna yin da fatan muna neman afuwan masu sauraron mu akan abin da muke faɗa. Lallai muna yin karatu ne ba don mun iya ba, sai don mu ƙarfafa yara ƙanana irinmu. Don haka in an ji kuskure, hakika daga gare mu ne ba daga malamanmu ba. Hakika malamanmu sun iya kuma sun koya mana daidai, mu ne da ba mu iya ba. Don haka muna neman Allah ya iya mana don sirrin da ƙaunar da ke tsakanin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda na saba faɗa, sanin kowane ɗalibin ilimi ya san cewa Ƙur'ani kogi ne, ko mun nutsa mai nutso bai sai ci ya kai ƙarshen kogin nan ba. Saboda haka za mu taƙaita bayani don zaƙulo laƙanƙuna da kuma sirrika na cikin Alƙur'ani mai girma. A baya mun yi bayani a game da alif lamin, muka ji wasu malaman suka ce ai alif lamin tana nufin Allah ne kaɗai san abin da yake nufi da alif lamin, ma'ana Allahu a'lam bi muradihi bi zalika. Muka ji wasu malaman kuma suka ce alifun da lamun da mimun, alifun ɗin nan farkon sunan Allah ne Allahu, lamun kuma shi ma farkon sunan Allah ne Latifu, mimun kuma farkon sunan Allah ne Majidu, in ji wasu malaman kenan suka tafa kan shi. Wasu malaman kuma suka tafa kan cewa ai alifun ɗin nan farkon sunan Allah ne Allahu, lamun kuma ƙarshen sunan mala'ika ne Jibrilu, ƙarshen sunan shi, mimun farkon sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda wasu malaman kenan. Muka ji wasu malaman suka ce ai alif lamin tana daga cikin ayoyi mutashabihat. Idan aka ce ayoyi mutashabihat, su ne Allah ne kaɗai kaɗai ta da su, shi kaɗai san abin da yake nufi da su. Wasu malamai kuma suka ce ai duk suran da zaka dinga ganin ana fara da aharufa kamar alif lam alif lam sad yasin, irin su harufan nan, to duk wanda ka gani a farkon sura, to duk abin da ke cikin suran nan Allah ya kunshe su, ya tattara an sa shi a wannan harufan, in ji wasu malaman kenan. Kuma ba wanda ya san haka sai dai annabi ko wali, su kaɗai suka san abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi da shi. Allah subhanahu wata'ala ya ci da cewa zalikal kitab la raiba fi. Malama bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
Na'am. Allah subhanahu wata'ala ya ci da cewa zalikal kitab la raiba fi. Zalikal kitab, wannan littafi da aka saukan maka ya Rasulullahi, la raiba fihi, babu kokonto a cikin shi. Wai cewa wannan alƙur'ani daga Allah ne ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya rubuta, aka ce wannan a daina yin wannan kokonton, babu kokonto a cikin shi. Zalika da aka ce zalika, qalatun nuhat, malaman nahu suka ce zalika ismul ishara. Zalika ita ismul ishara ne, kuma a cikin ismul ishara Akwai kishiyar ta haza, ita kuma idan aka ce haza tana nuna abin da ke kusa. Ka ce haza kitabun, wannan littafi ne. In ka ce zalika wancan, kana nuna abin da ke nesa da kai kenan, kamar this da that. Kuma ga Alƙur'ani na an ce mishi kuma zalika. Idan ka tambaye malaman nawa ka ce musu innal qur'ana qaribun fala yusharu lahu bil isharatil ba'idi, ai alqur'ani yana kusa, gashi nan muna ganin shi, amma kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna shi yana gashi can zalika, ya ce mishi zalika, me yasa? Ajabal mufassirun, malaman tafsiri za su fassara maka wata ai girmamawa ne bi ta'azimi, ai an girmama alqur'ani ne da aka ce mishi zalika. Allah subhanahu wataala ya girmama shi ne da aka ce wannan zalikan. Ai wal qur'ana qariban fala yashiru ilaihi bil isharatil ba'id wa in kana qariban minna illa annahu marfu'ir rutbati wa azimul qudrati. Duk da cewa alqur'ani yana kusa da mu ne, amma darajan shi da martaban shi da izzan shi baya kusa da mu, yana sama da mu. Sai sa aka ce zalika, gashi dan ai dan muna ganin shi yana kusa da mu, amma dai darajan shi baya kusa da mu. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya tsara alƙur'ani da dukkanin zantattukan mutane. A ce ai an samu saɓani a cikin tarihin Annabi Musa, malamai sun ce kaza, shi kuma alƙur'ani ya ce kaza. To Allah ya tsara wannan alƙur'ani da wannan irin zantattukan. Wa zalika kamuna da subhanahu wata'ala. Kuma saboda haka ne kamar yadda ake kiran Allah subhanahu wata'ala biya, ai kiran shi da ya. Zaka ji wasu suna in za su yi addu'a sai su ce ya Allah. Me yasa ba su ce Allah ba? Har aka ce ya, ana nuna kenan abin da ke nesa da kai ba ka ganin shi. Kuma shine za a kira Allah da ya? Kana nuna kenan Allah baya kusa da kai. Kuma Allah ya ce aqrabu ilaina min hablil warid. Allah ya fi mu kusanci da hablil warid. Ita wannan hablil warid din wata jijiya ce da take kusa da rai, ga ta ga rai. To ka kama mu mutum wannan jijiyan ka yanke ta, to mutum zai mutu. In ka kira Allah da ya? To ai da ka ce ya Allah, kana girmama Allah ne, darajan shi da martaban shi da izzan shi baya kusa da mu, yasa ka ce ya Allah. Amma yanzu idan malaman tafsiri suka zo fassarawa, ba su ce zalikal kitab, ba su ce wancan alƙur'ani ba, sai su ce wannan alƙur'ani. Haka malaman tafsiri za su fassara da shi. Zalikal kitabu, wannan littafin, wani littafin allazi yaqra'u Muhammad, wanda annabi Muhammad yake karanta shi sallallahu alaihi wasallam, huwa alquran, shine alqur'ani. La raiba fi, babu kokonto a cikin shi, annahu munazzalun min indillahi, cewa shi babu kokonto a cikin shi, wannan alqur'ani daga Allah yake, babu kokonto a cikin shi, wannan alqur'ani daga Allah yake. Kuma wannan alqur'anin ba bai yi kama da wani furcin mutum ba. Wani kada ga jin lafazin alqur'ani, wannan bai yi kama da lafazin mutum ba. Kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa qul la in ijtama'atil insu wal jinnu ala an ya'tu bi misli hadzal qur'ana la ya'tu bi misli walau kana ba'duhum ba'adan zahira. Mana Allah subhanahu wataala ya ce da za a tara mutum da aljan bisa su zo da kwatankwacin alƙur'an nan, shashi na taimakon shashi, Allah ce ba su taɓa iyawa ba. Wai wannan in ya ɗan haɗa nashi alƙur'anin, ya ɗan ƙwaƙulo abin da ba a taɓa yi ba, sai shi ma ya ƙwaƙulo nashi, sai ya ce gashi nan wannan tarihi ne, shi ma ya haɗa alƙur'anin shi, wannan ma ya kawo, wannan ma ya kawo, a haɗa. Allah ce ba za su taɓa iyawa ba. Wa ƙala ta'ala, Allah ta'ala ya ƙara cewa wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'atu bi misli wa da'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lan taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waqudaha an-nas wal hijara wa iddat lil kafirin. Yace wa in kuntum fi raibin, idan kun kasance a cikin kokonto ne, mimma nazzalna ala abdina, Bisa ga abin da muka saukan ma bawan mu Annabi Muhammadu. Tunda ai shi ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mutum ne kuma mutane ne, Larabawa ne, shi ma Balarabe ne. To kuma ku zo da wata sura kwatankwacin Alƙur'ani. Wadda ushu hada akum min dunillahi, ku kira shaidunku wanda ba Allah ba, ku je ku kira shaidunku wanda za su kafa muku hijja wanda ba Allah ba, in kuntum sadiqin, idan ku kasance ku ne masu gaskiya. Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce, fa'atu bi ashri suwarin min mislihi muftariyat wa da man istada'atum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ma'ana fa'atu bi ashri suwarin, ku zo da surori guda 10, in ji Allah, muftariyat, ƙirƙirarru wanda ba a sa shi a cikin Alƙur'ani ba, kuma kawai ku zo da naku ƙirƙirarru. Wada umar istada'atum, ku kira duk wanda kuka so ya kafa muku hujja, amma wanda ba Allah ba, idan kun kasance ku ne masu gaskiya. Waje a fi tafsirin Hashiyatu Sawi, ya zo a cikin tafsirin Hashiyatu Sawi, anna ma'anar la raiba fihi ay la yanbaghi an yartaba fihi liqiyamil adillatil wadihati ala kaunihi min indillahi. Malam ya Hashiyatu Sawi ya ce a cikin tafsirin shi, ya ce bai kamata ga musulmi ɗan adam ya dinga yin kokonto a wannan Alƙur'anin ba, wai daga Allah yake ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya rubuta, ko kuma yana da wani malami ne da yake mishi karatu, in ya haddace karatun sai na ya je ya rubuta. Ya ce bai kamata musulmi ya dinga wannan kokwanton ba, babu kyau, in ji malami ya ta sau. Ya ce wa minha anna ma'anar la raiba fihi ay lil mu'minina wa ammal kafiruna fala yu'taddu bihim. Ma'ana wa minha, ya zo a cikin Hashiyatu Sawi, anna ma'anar la raiba fihi ay lil mu'minina, ma'anar la raiba fihi bai kamata su ga mu'minai su dinga yin kokonto ba a ga wannan Alƙur'anin ba. Wa ammal kafiruna, amma su kuma kafirai, fala yu'taddu bihim, ba a sa su a lissafi kwata kwata. Idan suka ce ai wannan Alƙur'ani ba daga Allah yake ba, ku ƙyale, sun daɗe ba su ce ba. Wa qala Maulana Shak Ibrahim Inyas, Maulanmu Shak Ibrahim Inyas ya ce fi Riyadut Tafsir, a cikin Riyadut Tafsir ya ce wa hum qa'un, su kafirai wawaye ne, in ji Shehu, majanin, mahaukata ne, la wuqula indahum, ba su da hankali, ka anna shakkahum laysa bi shakkin, wannan kokwanton nasu da suke yi wai wannan Alƙur'anin ba daga Allah yake ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya rubuta, ko yana da wani malami ne sai malamin nashi ya sa shi ya rubuta. To ka ƙyale, sun daɗe su kokwanto ba. Kan mumini ya dinga cewa ai wannan Alƙur'an daga Allah yake, har sai wani kafiri ya zo ya ce ai wannan Alƙur'anin ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya rubuta kaza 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 kaza. Mumini ya ce a Allah ya ce kaza, kuma su kafirai sun ce kaza. Shehu ya ce ka ƙyale su, sun daɗe ba su yi ba, su wawaye ne, mahaukata ne. Shehu sai ya buga wani misali ya ce ashamsu shamsun, rana rana ce, fa in lam yajid fa in lam yara hal a'ama, duk da cewa mai makaho baya ganin ta, ko da makaho baya ganin wannan hasken ranan. Abin da yake nufi, rana rana ce. Yanzu mara lafiya ya ce maka yanzu menene, ka ce mishi ai yanzu rana ce. Zai ce maka yanzu dare ne, ba zai ce maka rana ba ne, zai ce maka ai dare ne yanzu, saboda shi ai idan shi duhu yake gani, yasa ya ce maka yanzu dare ne. To su ma haka kafirai duhu suke gani, suna dawowa musulunci za su ga suna gani, za su ga suna gani haske, za su dinga gani. Ya ƙara buga wani misali ya ce al'aslu asalin fa in lam yajid da'amul marid, ko da mara lafiya bai jin wannan ɗanɗananta, mana zuma zuma ce, ko da mara lafiya bai jin wannan ɗanɗanon nata, ka ibo zuma ka ce ka bayan mara lafiya gashi ka daure ka sha, ka lakuta mishi a baki, zai tofar ya ce ai babu daɗi. Amma da dan ya ce babu daɗi, ba ta nan a wannan zuban nata, an canja ta? Ba canza ta ba, tana nan dai a zuman nata. Ba da wai dan ya ce ba shi da lafiya baya shan wannan zuban ba, ta sha shi kenan azumanta.
Tana nan a zumanta. To sun haka alƙur'ani, falƙur'ani la shakka fihi, haka shi ma alƙur'ani babu kokonto a cikin shi. Fa in shakka fihi almajanin wal humqa'un, ko da wawaye da mahaukata, ma'ana kafirai kenan, sun yi kokonto a cikin shi, to wannan kokonton ba kokonto ba ne. Domin cewa ita alƙur'ani ta da hujjoji a bayyane, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya ce, walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kasira. Ma'ana walau kana min indi ghairillahi, da wannan alƙur'anin ya zamo daga wani Allah yake ba daga Allah ba. Allah subhanahu wata'ala ya ce da an samu saɓani da yawa a cikin shi, amma ba a samu saɓani a cikin shi ba saboda daga Allah yake. To kaga wannan ko kafirai sun yi kokonto a cikin shi, to wannan kokonton nasu ba kokonto ba ne, shau ya ce a ƙyale su. Hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah. Ko kuma in ce kamar yadda Imam Busiri ya ci faɗa a cikin littafin shi Alburda, ya ce la tajabal li hasudin rayun kirha tajahulan wa aini lahazikil fahimi kan tunkirul aini daw ash-shamsi min ramadin wa tunkirul famu da'amul ma'i min sakamin. Mana kakwai kokonto akan wanda yake ma alƙur'ani hasada. Laraba mu da hasada. Yana mata hasada, kuma shi ga faga shi jahili wai kuma yana mata hasada. To malam ya ce kakwai kokwantan shi. Kantin kiril ainin ɗau ashamsi, ai ido tana musun ɗau ashamsi, hasken idanu mai gama ne, saboda akwai cizara a cikin shi. To haka shi ma kafiri baya ganin hasken rana ne, yasa ya ce akwai cizara a idan shi, sai sa ya ce ai wannan alƙur'anin ba daga Allah yake ba, kaza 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 kaza, daga wani ɗan adam ya zo. To nan kwantan ku ƙyale shi. Wayin kiril famu, baki yana musun da amul ma'i, ɗanɗanon ruwa, min sakamin, saboda ciwo, ba shi da lafiya, aka ba shi ruwa ya sha, ya ce ai babu daɗi, akwai ɗaci ruwan, ya zubar. To ka kuyi kokwanton saboda ba shi da lafiya ne. Yanzu shi ma kafiri, ai yanzu yana cikin kafiri, yana zulmati ne, yana cikin duhu ne. Yanzu ka zo ka ibo ka ce yanzu yana ma musulunta, ba zai dawo cikin hasken shi ba? Zai dawo cikin hasken shi. Saboda haka alƙur'ani yana nan a alƙur'anin shi bai canja ba, saboda ana cewa ai wannan alƙur'ani ba daga Allah yake ba, daga wani ɗan adam ya zo. To ku kokwanton wannan, ku ƙyale su, sun daɗe ba su ce ba, in ji shehu. Hudan lil muttaqin, wannan alƙur'anin shiriya ne ga masu tsoron Allah. Wa bimtisalihimul amri wajtinabin nawahi, su wa'innan muttaqinan masu tsoron Allah su ne wa'inda duk abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce su yi suna yi, duk abin da ya ce kasi ba za su ƙara yi ba. Kuma suna jin tsoron Allah, sun san in suka ji tsoron Allah, in Allah ya subhanahu wata'ala ya ce su yi abu suka ƙi yi, in ya ce kasi suka yi, sun san wuta za su shiga, to suna tsoron wannan wutan. Wa qala Qurdabi, wa qala Imam Qurdabi, malam Imam Qurdabi ya ce at-taqwa fiya jima'ul khairu kullahu, ita taqwa dukkan kowane matattaran alkhairi, an tattara alkhairi, an tattara, an tattara, an sa shi a cikin taqwa, tsoron Allah. Hiya wasiyatul lahi fi awwalina wal akhirina, shi kuma wasiyan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala da shi yake mutanen farko wasiya da kuma mutanen ƙarshe, yana musu wasiya su bisa ittaqullah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wa hiya khairu ma yastafidu al insan, kuma ita ce abin da mutum zai nemi fa'ida da ita. Kama qala Abu Darda'i, kamar yadda malam Abu Darda'i ya ce, wa qad qila law, haqiqa an ce misha anna ashabuka yaquluna shiran, haƙiƙa jama'unka, ma'ana sahabbanka, suna yin waƙoƙi, kuma gashi na an san su a duniya. Dama su a lokacin da idan mutum ya yi baiti, to.
To kai ya shahara a duniya, za a san shi a duniya. To ga sabon kanan sun iya waƙa, an san shi a duniya. Mutum yana jan waƙa za a ce ai ƙarya ne wannan, bakon wane ne, ba naka ba ne, na wane ne. Ga ku an san su a duniya. To suna yin waƙa, kai kuma ba a taɓa jin komai naka ba, kai ba a san ka a duniya ba. Faƙala sai ce yuridul mar'u an yu'ta munahu wa ya'ballahu illa ma arada. Yaqulu lil mar'u fa'idati wa mali wa taqwallahi abdal mustafada. Malam Abu Darda ya ce yuridul mar'u, mutum yana nufi an yi uta munahu, ya ci maburin shi, yana so ya ci maburin shi, ya ga ya kai. Wa ya aballahu, Allah shi kuma ya ƙi. Allah ya ce ba za ka cimma burinka ba, kuma shi kuma yana so kuma sai ya cimma burin shi. A illa ma a raya, sai fa abin da Allah ya nufi fa zai yiwu fa. Ya ƙulil mar'u, mutum yana cewa fa'idati wa mali, fa'ida na da kuma dukiya na. Ka ce wannan gabaki ɗaya filaye na ne, wannan Mr. Biggs ina ne, dukkanin nan anguwan, wannan duka abubuwa na ne, nan duka motoci na ne. Kana dogara wannan kuɗaɗen duka nawa ne. Wata wallahi, tsoron Allah kuma Abdul Mustapha da duka ya fi wannan neman fa'idan, in ji Malam Abu Darda'i. Nan da ana maka magana ne akan tsoron Allah, hudan lil muttaqin. Wawawa Ibn Majah, an rawaito daga Ibn Majah fi sunani, a cikin sunonin shi akwai sunan Ibn Tirmidhi, akwai sunan Ibn Majah. To a cikin sunan Ibn Majah, a cikin littafin shi fi kitabin nuka, a cikin littafin nuka, an Abi Umamata, an karɓo daga Abi Umamata ya ce anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce mustafadal mu'minu, mumini bai nemi fa'ida ba ba da takwallahi, bayan tsoron Allah. Kaga ko tsoron Allah yana gaba. Khairin lahu, mafi alkhairi a gare shi, min zaujatin salihatin, bisa ga mata ta gari. In amaga, idan ya umurce ta, a da'atu, za ta bi shi, ba ta tsaya wani abubuwa ba. Wa in nazara ilaiha, idan ya kalle ta, sarratu, za ta faranta mishi rai, yana kallanta za ta faranta mishi rai. Wa in aqsama alaiha, idan ya rantse a kanta ya ce wallahi sai na yi kaza, abaratu, ta kuɓutar da shi daga wannan rantsuwan. Wa in gaba anha nasahatu, idan ya kuɓuta daga barinta ya yi tafiya, ya tafi can wani gari, kuma bai ce ta fita ba, bata je ko ina ba, sannan kuma ya ajiye abinci, ya ajiye dukiya, kuma bata mishi albazaranci da shi ba. Wa maliki, da kuma dukiyan shi, bata mishi komai da wannan dukiyan ba, ba ta mishi albazaranci da shi, ya dawo ya ga yanda yake aka abin shi yake. To kaga takuwan Allah shine a gaba. Ba ce Mustafa dal mu'minu ba da zaujatan salatin ba, sai da aka ce Mustafa dal mu'minu ba da taqwallahi, daga tsoron Allah sannan sai mata ta gari. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa allazina yu'minuna bil ghaibi. Malama, bismillah.
الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Na'am. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa allazina yu'minuna bil ghaibi, su wa'innan muttaqinan su ne wa'inda suka yi imani da gaibu. To ikhtalafa al mufassirun, malaman tafsiri sun yi saɓani, kowa ya kawo zantattukan shi. Fi tawil gaibi, a tawilin gaibi huna a nan ayan. Qalatul firqatu, wasu jama'u suka ce al gaibu, gaibu huwa Allah, shine Allah. Gaibu Allah ne, ka imani Allah yana ko ina. To yanzu in suka zo fasarawa su za su ce ne allazina yu'minuna bil ghaibi, su ne waɗanda suka yi imani da Allah za su ce. Wadda afahu Ibn al-Arabi, Ibn Arabi shi kuma ya gaunana wannan maganar nasu da suka yi, da suka ce Allah ne, ya gaunana ta.
Wakila huwa alquran, ya ce ai gaibu huwa alquran, shine alquran, wa ma fihi min algaibi, da abin da ke cikin alqur'ani na abubuwan gaibu da aka faɗa, to shine gaibu a nan. Ma'ana a yanzu suka zo fasarawa me ya ce? A ce allazina yu'minuna bil gaibi, su ne waɗanda suka yi imani da alqur'ani da kuma abin da alqur'ani ta gaya na cikin gaibu, haka za su fassara shi. Wakila ukra, wasu kuma jama'un suka ce wa hiya qada'ullahi wal qadri, ai gaibu a nan kaddaran Ubangiji ne da kuma hukuncin shi. In suka zo fasara za su ce allazina yu'minuna bil ghaibi, su wa'annan muttaqina su ne wa'anda suka yi imani da kaddaran Ubangiji da kuma hukuncin Ubangiji, haka za su fassara shi. Wasu malaman kuma suka ce wakila huwa kullu ma akhbara bihi rasulullah, ai gaiba nan shine duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari da shi za su zo, to shine gaiba a nan. Kuma hankali bata isa ta ce ai za a yi kaza, za a yi kaza, ga alamominta, ba wanda ya isa ya ce haka in ba da dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari ba. Ba wanda ya isa ya ce ai kaza ne za a yi tashin alkiyama, ba wanda ya isa ya ce haka sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari. Min ashira isa'ati, daga abubuwan tashin alkiyama, ga abubuwan da zaka ga fara ganin kai tashin alkiyama fa ta zo, kamar yanzu zamanin nan yanzu haka tashin alkiyama ta kusa zuwa. Wa azabil qabri, da kuma azaban kabari. In kana alkhairi ga mala'ika zai zo maka, in baka alkhairi mala'ika zai zo maka. Manzo Allah duk ya ba labarin abin da zai faru a cikin kabarin. Wal hashri, da kuma ita kanta ranar tashin alkiyama, me za a yi ranar tashin alkiyama, shekaru nawa za a yi ranar tashin alkiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wannan shi da yaɗa littattafai, kowa za a rataya mishi littafin shi a wuya. Wasu siraɗi, da kuma tsallaka siraɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai siraɗin ta kai wannan abin gashin idan nan guda ɗaya, duk manzo Allah ya ba da labari da su. Wajen natu wan nar, da aljanna da wuta, wal mizan, da awon ayyuka, sannan wal jannatu wan nar, sannan sai aljanna da wuta. In ka shiga aljanna ga abin da za a yi maka, ga abin da za a yi maka, ga abin da za a yi maka. In ka shiga wuta kuma shi ma ga abin da za a yi maka. Allah ya tsare mu daga cikin wuta. Wa qala Ibn Adiyata, shi kuma malam Ibn Adiyata ya ce ai gaibu a nan shine duk abin da wa'innan malaman suka faɗa. Wasu jama'un suka ce ai gaibu shine Allah na ɗaya, ai gaibu shine alƙur'ani da kuma hukuncin da kuma gaibu da Allah subhanahu wataala ya sa shi a cikin alƙur'ani. Wasu kuma suka ce ai gaibu shine Allah, hukuncin Allah da kuma ƙaddaran shi. Wasu kuma suka ce ai duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari da su su ne gaibu. To shi kuma Ibn Adiyata ya tattara su ne duka, ya ce ai su ne gaibun. Shi kuma abin da ya tattara kenan, ya ce ai su ne gaibun. Wa qala Imam Qurtubi, malam Imam Qurtubi ya faɗa fi tafsiri, a cikin tafsirin shi ya ce wa haza hazil imanin shar'i, wannan shine imanin shar'i, kuma shine yake nuni bisa fi hadisin Jibril, a cikin hadisin mala'ika Jibril. Ja'a fi kitabi Arba'un Nawawi, ya zo a cikin hadisin Arba'un Nawawi, annabi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an Umar, an kabo daga Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah ya kare shaida, ya ce bainama nahnu julusin inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zata yawmin istala alaina rajulun shadid bayadi siyabi shadid sawadi sha'ri la yura alayhi asr safari wala ya'rifuhu minna ahadin hatta jalasa sallallahu alaihi wasallam فأسند ركبتيه إلى ركبتيه ووضع كفيه على فخذيه وقال: يا محمد، أخبرني عن الإسلام. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الإسلام أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وتقيم الصلاة، وتؤتي الزكاة، وتحج البيت من استطاع إليه سبيلا. قال: صدقت. فأجبنا له يسأله ويصدقه. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الإيمان. قال: أن تعبد الله، أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال: صدقت. قال: فأخبرني عن الساعة. قال: ما المسؤول عنها بأعلم من السائل. قال: فأخبرني عن أماراتها. قال: أن تلد الأمة أمة ربتها، وأن ترى الأفاة العراة الآلة رعاء الشاء يتلاولون في البنيان. ثم انطلق فلبثت مليا. ثم قال: يا عمر، أتدري من السائل؟ قلت: الله ورسوله أعلم. قال: فإنه جبريل أتاكم يعلمكم دينكم. رواه مسلم. Ma'ana, an Umar radiyallahu anhu aidan, an karɓo daga Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda. Ƙala, ya ce, bainama nahnu julusin inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da muna zaune da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni Sayyidina Umar, za ta yau wata rana. Istala alaina rajulun, sai kawai wani mutum ya bullo mana, ba kuma ba wanda ya san shi. Shadidu bayadi siyab, mai tsananin farin tufafi, shadidu sawadi shari, mai tsananin bakin gashi. La yura alayhi asar safari, babu wani alamun tafiya a tare da shi. Wala ya arifuhu minna ahadin, kuma a cikin mu ba wanda ya san shi. Hatta jalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai da ya zauna wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fasna da rukubatai ila rukubatai, sai ya sanya gwiwoyin shi da gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ya jingina gwiwoyin shi da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa da aka fayya ala fakizai, ya sanya tafukan shi a cinyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai ya ce, ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, akbirni an islam, ka ba labari akan isan islam, menene islam? Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al-islam, musulunci, an ta shahada Allah ilaha illallah, ka shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadin rasulullah, kuma annabi Muhammad manzon Allah ne, wa tuqimu salata, ka tsaida da sallah, wa tutiyar zakata, ka ba da zakka, wa tasuma ramadana, kai azumin watan ramadana, wata hujjal bait man istada ilai sabila, kai hajjin ɗakin Allah da duk in kana da iko, in kana da iko ka je kai hajjin ɗakin Ubangiji, shine Islam. Qala sadaqata, sai ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai gaskiya. Fa ajibna lahu yas'aluhu wa yasaduqu, sai muka yi mamakin sa, yas'aluhu wa yasaduqu, yana tambayan shi kuma yana gazgata shi. Kamar misali ka zo ka ce mutum kanninka nawa, sai ya ce kannina da wane da wane da wane, ya ce kai gaskiya. A'a, dama ya sani, yau kuma yana tambaya, kaga yana nuna kamar ya sani ne. A'a, sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce muna mamakin sa. Kala, sai ce, fa akbirni an amarata, fa akbirni an iman, ka ba labari menene imani. Kala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kai imani da Allah wa kai imani da Allah wa mala'ikati, da kuma mala'ikunsa, wa rusuli, da manzanninsa, wal yawmil akhir, da ranar tashin alkiyama, wa tu'minu bil qadari khairi wa sharri, kai imani da kaddara khairihi wa sharri, alkhairi ne ko kuma sharri, kai imani da shi. Qala sadaqata. Ha'a, sai ƙara cewa kai gaskiya. Qala fa akbirni al isan, ka ba labari menene ihsan. Qala an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah kaman yana ganin ka.
Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kar ka zo kana zaka bauta ma Allah kai ta abin da kaga dama, kai kwaf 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 ka tashi ka bar gurin, ko kuma ka ki, kana gan ai baya ganin ka ba za ka yi ba, kana gan ai Allah baya ganin ka to ba ka yi ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Idan kai baka ganin shi to shi yana fa ganin ka. In kai baka ganin shi yana ganin ka. Kala sai ya ce fa akbirni an sa'ati, ka ba labari akan tashin alkiyama, me za a yi ranar tashin alkiyama? Kala sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mal mas'ula anha bi a'lam min as-sa'il, wanda ake tambayan bai fi mai tambayan sani ba. Kala sai ce fa akbirni an amarata, ka ba labari akan alamomin tashin alkiyama, wasu abubuwa za a fara gani a game da tashin alkiyama, a san tashin alkiyama ta kusa. Ƙala sai ya ce an talidal amata rabbataha, baiwa ta haifi uwar gijiyanta, wa an tagal huffatal urratal alata, za ka ga marasa takalma tsigiyantattu talakawa suna kiwon tumaki. Ya taɗawaluna fil bunyan, suna kuma tsawaita gini. Ha? Su su talakawa kuma wai suna tsawaita gini, suna yi kaga wani in bai benaye guda 1000 ba ba zai ji daɗi ba. Sun maɗalaka falabistu maliyan, daga nan wannan mutumin ya tafi falabistu maliyan, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ba a ganin alamun shi gaba ɗaya. Sun maƙala sai ce, sai na ce ya Umar, ya kai Umar, a tadri mana sa'il, shin ka san wannan wanda ya zo min yana min wannan tambayan? Sai ce qultu, sai ce Allahu wa rasuluhu alam, Allah ne ya sani da kai, ni ban sani ba. Qala sai ce fa inna Jibril, ai shine mala'ika Jibril, ata'akum yu'allimukum dinukum, ya zo ne domin ya sanar da ku addininku, tunda ai ku ba ku tambaya ba imani ba musulunci duk ba ku tambaya ba. To wa'innan su ne ya zo ne domin ya sanar da ku. Wa Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin nan. Kaga ana maka magana gaibu anan shine kai imani da Allah. Allah yana ko ina, Allah yana ko ina. Wa mala'ikati, kai imani da mala'ikunsa, ba sa ci, ba sa sha, ba sa haihuwa, ba sa komai, sai dai ba sa kuma saban Allah, sai dai bautan Allah. Wa kutubi, da kuma littattafan Ubangiji guda 104, to dukkan imani da wa'innan littattafan. Wa rusulihi, da kuma manzannin Ubangiji, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to dukkan suka imani da su. Wal yawmil akhir, da kuma ranar tashin alkiyama. Wa tu'mina bil qadari, kuma kai imani da kaddara, khairihi wa sharri, alkhairi ne ko kuma sharri, dukkan imani da shi. In mutum yana cikin mota da shi da direban shi aka yi hatsari, hannu ya cire, kai ya cire, ko kafa ya cire, wanda kuka ce ai a wallahi da ba dan wani ba da ba mu hatsari ba, kaza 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 kaza. Dama kaddaran Ubangiji, dama Allah ya rubuta tun fil azal za ku yi hatsarin nan. Ko kuma alkhairin Ubangiji ne, ka an baka miliyan 1 ka ce ai wallahi da ba dan wani ba ai ba zan samu ba. Ko kuma a baka wani dan kankanin abu ko masara ko wani abu ka ce ai da ba dan wani ba ai da ba a bani wannan abu ba. To wa'innan alkhairi ko kuma sharri aka ce dukkan imani da su, wa'innan su ne gaibu. Wa qala Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi bin Mas'ud ya ce ma amana mu'minun, mumini bai yi imani ba, abdal min al iman, mafifici daga imani bil gaibi, ya imani da gaibu. Su makarasan da ya karanta allazina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wa qala Abu Sufyan, Abu Sufyan ya faɗa, samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa bil ghaibi amanna wa qad kana qaumuna yusalluna bil awsani qabla Muhammadi. Mana da gaibu ne muka yi imani.
Kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da mun zamo ne muna magonki sallah, mu mishi sujjada, muna cewa ai shine Allah. Amma daga zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka yi imani da shi. Kakwa yana nuna annabin ne gaibu, da gaibu ne muka yi imani. Wa yuqimuna salata, kanan duk wa'innan wa'inda suke jin tsoron Allah, hudan lil muttaqin. Wayannan masu tsoron Allah su ne wa'inda suka yi imani da gaibu kuma suke tsaye da sallah. Aka ce su yi ruku'u suka yi, su sujjada suka yi, duk abin da aka ce su yi suka yi, in dai a cikin sallah ne. Kuma ita sallah ita ce rukunai biyu, ita ce rukunai ta biyu a cikin musulunci, kamar yadda Imam Qurtubi ya ce, awwalaha tauhidu was salatu summa siyamun ba'dahu zakatu wa hajju baitillahi lil musta'i zaka allazi bi ashrafil biqa'i. To kaga summa salat, sallah ne ta biyu daga tauhidi, sannan sai sallah. Kuma sallah da aka tashi saukar da ita, ba a saukar da ita a ƙasa ba, sai da aka yi Isra'i aka tafi sama, aka yi Isra'i, a inda Allah subhanahu wataala yake cewa subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Har ba a saukar da sallah a nan duniya ba, sai da aka ce sama sannan aka saukar da sallah. A lokacin da mala'ika Jibrilu ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, Allah ya ce yana so ya gana da kai. Sai ya Rasulullahi ya ce ni? Ya ce ya Rasulullahi, za mu je sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan. Aka manzon Allah buraka ya hau har da mala'ika Jibrilu ya tafi zuwa Baitul Maqdisi. Kuma ita wannan burakan da aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk inda idanta ya leƙa na gani, to anan za ta sa kafarta, sannan sai ta cilla ƙayar. To da ita aka tafi Baitul Maqdisi. Kamar yanzu ne a zamanin nan, yanzu da ce akwai buraka, yanzu burakan nan ta hango daga Zariyan nan ta ga Abuja, to anan za ta ajiye kafarta, sannan sai ta cilla ɗayar. To wannan burakan da ita ne aka yi aka tafi Baitul Maqdisi. Daga nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Baitul Maqdisi, ya gamu da annabawa. Annabawa suka gabatar da shi bisa ga musu sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu nafila raka'a biyu. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka mishi da Mi'raj. Shi kuma wannan Mi'raj din kamar shine sullamu a wannan zamanin, da shine idan mala'iku za su je sama suke hawa. To shine kamar a yanzu a wannan zamanin kenan sullamu, ma'ana lifta. To da shi na kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi sama. Daga nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi sama, fastafta Jibril, sai mala'ika Jibrilu ya nemi a buɗe mishi ƙofa, a buɗe mishi sama ta ɗaya. Kila sai suka ce man haza, waye wannan yake so a buɗe mishi? Kala sai ce Jibril, Jibril. Kila mun ma'ak, waye kuma a tare da kai? Kala Muhammad. Ya ce ai annabi Muhammad ne. Kila wa qad bu'isa ilaihi, shine wanda aka ce za a aiko shi? Kala sai ce na'am. Qalatil mala'ikatu marhaban bihi wal ni'mal muji'u ja'a. Suka yi manzon Allah maraba. Da nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wani mutumi, ya ce man haza? Ya tambayi mala'ikun waye wannan shi kuma? Haza abuka Adam, ai wannan ne babanka annabi Adam. Sai annabi Adam ya ce marhaban bi ibnin Saleh wa nabiyin Saleh, maraba da ɗana nagari da kuma annabi nagari. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cigaba da tafiya, ya tafi sama ta biyu. Ha fastafta Jibril, sai mala'ika Jibril ya nemi a buɗe mishi a sama ta biyu. Ila man haza? Qala haza Jibril. Qila mun ma'ak?
Qala Muhammad. Qila qad bu'isa ilaihi? Qila na'am. Qalat al mala'ikatu marhaban bihi wal ni'mal muji'u ja'a. A sama ta biyun nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man haza, waye wannan? Sai suka ce haza akhuka Isa, ai wannan ne dan uwanka Annabi Isa. Sai Annabi Isa ya ce mishi marhaban bi akhun salih wa nabiyyin salih, maraba da dan uwana nagari da kuma annabi nagari. Suka dai gaisa da Annabi Isa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cigaba da tafiya ya tafi sama ta uku. Fastaftaha Jibril, qila man haza? Qala Jibril. Qila wa qad qila man ma'aka? Qala Muhammad. Qila wa qad bu'isa ilaihi? Qala na'am. Qalat al mala'ikatu marhaban bihi wal ni'mal muji'u ja'a. Da a saman nan na uku sai ya gamu da Annabi Yusuf. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man haza, waye wannan? Ya ce haza akuka Yusuf, ai wannan ne dan uwanka Annabi Yusuf. Sai Annabi Yusuf ya ce mishi marhaban bi akhun salih wa nabiyin salih, maraba da dan uwana nagari da kuma annabi nagari. Suka gaisa sannan ya tafi, aka je sama ta har sai da aka kai sama ta biyar, sannan aka je sama ta shida. A sama ta shida fastaftaha Jibril, sai mala'ika Jibril ya nemi a buɗe mishi ƙofa. Ƙila man haza, aka ce waye wannan? Ƙila Jibrilu, sai ya ce mala'ika Jibril ne. Ƙila mamma, waye kuma tare da kai? Ƙila Muhammad, ya ce annabi Muhammad. Ƙila qad bu'isa ilai, shi ne wanda aka ce za a aiko shi, aka aiko shi? Sai suka ce shi ya ce na'am. Qalatul mala'ikatu marhaban bihi wal ni'mal muji'u ja'a. Daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gamu da Annabi Musa, ya ce wannan waye? Sai aka ce ai haza akuka Musa, wannan ne dan uwanka Annabi Musa. Sai Annabi Musa ya ce mishi marhaban bi akhun salih wa nabiyyin salih, maraba da dan uwana nagari da kuma annabi nagari. A'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka gaisa. Wannan Baitul Ma'mur ita ce lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ma mala'iku zai yi halifan shi a ban ƙasa. Shine suka ce Allah shi da zai zo yana yin sabo yana zubar da jina ne, mun ga mu nan mu da ba ma komai, zaka ƙyale shi gashi nan zai je za a yi irin na Madujan. Su Banu Jan su ma sun zauna suna ɓanna a ban ƙasa, shine shi ma wannan shi ma aka halicce shi kaza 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 kaza. Allah ya ce ya san irin yadda zai yi shi. Suka dai koma gefe suna kus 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 ɗinsu. Don Allah ji shi da makasa ma za a halicce shi, wai shi kuma halifan Allah. Don Allah ji shi, mun ga mu da mama komai. Sai Allah ya ce na ji ku, na ji me kuka ce. Sannan suka nemi gafaran Ubangiji, suka je suna ta kewaye ta suna neman Allah ya gafarta musu. Sai Allah ya ce na gafarta muku, amma da sharaɗi sai kun sauka ƙasa daidai ka'abanku, sai kun sauka ƙasa kun je shi ma kun gina mishi nashi ka'aban. Shine yanzu Ka'abatul Mukarrama, shine yanzu Ka'aba. Suka sauko zi a saitin Ka'aba, ga tasu to tana saman ta, suka sauko sannan suka gina mishi nashi, suka gina suka koma. To malamai suka ce da wannan za a sauko da Baitul Ma'mur ƙasa, to da akan Ka'aba ta faɗo, akan Ka'aba ta faɗo, ba wani guba, saboda tana saitin Ka'aba ne, a nan suka gina ta. To wannan Baitul Ma'mur din manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta, ya tafi Sidratul Muntaha. Ita kuma wannan Sidratul Muntaha ita ce duk inda in dan aljanna aka cika ran shi aka cire, to a nan za a kai ta Sidratul Muntaha, a inda Allah subhanahu wataala yake cewa inda Sidratul Muntaha innaha indaha jannatul ma'awa. To ana ake kai rayukan yan aljanna. To daga nan kuma mala'ika Jibril ya tsaya cik. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ci gaba da tafiya. Ya ce a'a, mu ci gaba da tafiya. Ya ce ai ya Rasulullah nan nake tsayawa. Ya ce haba, mu faro tun da ƙasa ri Har mu kawo nan yanzu kuma ka ce a nan za ka tsaya, mu ci gaba da tafiya mana. Ya ce ai ba na so ne in saba ma Ubangiji, a nan nake tsayawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan. Shi ne ya ce kana da sako gurin Ubangiji? Shi ne ya ce ha baka da shi. Sai ya ce a a a a a za dai kawai ka ce za ka gama ma dai kakanka Ibrahim. Ni ma lokacin da na ciro shi daga cikin wuta, zan wuce sama, na ce mishi yana da wani sako gurin Ubangiji, ya ce mun ba shi da shi. Shi ne yanzu dai kai ma za ka gama mishi. Suka dai yi wasa kamar kaka dai da jika haka, suka dai dan yi wasan su. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cire tafiya, bai sauka ba sai da ya kai inda Allah subhanahu wata'ala yake so su gana da shi, shine al'arshi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je nan. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zuwa yana shiga sai fara ma Allah kirari. Ya fara attahiyatu lillahi, azzakiyatu lillahi, at-tayyibatu salawatu lillahi. Wa'innan guda ukun ya gaya. Allah subhanahu wataala ya ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Hada bayi na daga cikin al'umma na salihai ya Allah suna ƙasa. Sai Allah ya ce an baka. Oh, sai mala'ika Jibril daman shi wa'innan ya ji ya ce oh, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. To tun daga nan ne aka kewaye wa'innan daga maganan annabi, daga maganan Ubangiji, daga maganan mala'ika, aka kewaye ake yin tahiyya da su. Ana yin tahiyya da su wa'innan guda ukun. Daga nan mai Allah subhanahu wata'ala ya gana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suka gana ba wanda ya san abin da suka gana. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusanta da Ubangiji, ya kusanta, ya kusanta, a inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa summa dana fatadalla fa kana qaba qausain aw adna fa awha ila abdihi ma awha ma kazabal fuad ma ra'a afatmagunahu ala ma yara. Summa dana fatadalla, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kusanta da Allah, ya kusanta, ya kusanta. Tsakanin su ma bai wuce zira'i ba, zira'i ne kawai tsakanin shi da manzon Allah da Allah, tsakanin su zira'i ɗaya ne kawai. Wasu malaman suka ce bai ma kai ba, ya ma wuce ɗan kaɗan ne ma, in ji wasu malaman. Sun kusanta ne, sun kusanta. Fa'awa ila abdihi ma awa. Allah subhanahu wata'ala ya mun bawan shi abin da aka yi wa wahayin, ba a san abin da aka yi wahayin ba. Kawai kenan ma auha ɗin nan, ma ɗin nan ba wanda ya san menene a cikinta. Akwai wasu abubuwa ne a cikinta, wasu abubuwa ne ba wanda ya sani, Allah ne kawai ya san abin da suka tattauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi, ya wuce, ya koma, zai tafi, zai koma ƙasa kenan. An gama mishi wahayin. Nan fa duk karɓo sallah fa za a yi, ba ma fara sallan ba, wai qimuna sala. Daga nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je sama ta ɗaya, ya wuce, ya yi sama ta biyu, sama ta uku, sama ta huɗu, sama ta biyar, sama ta shida. A sama ta shida nan dama inda annabuwa yake, Annabi Musa. Ya gamu da Annabi Musa, sai Annabi Musa ya ce mishi ya Rasulullahi, me aka farlanta mu al'ummanka? Sai ya ce ai an farlanta musu sallah. Dama Annabi Musa ya san tun da aka yi manzo Allah subhanahu wataala zai gana da shi, ya san to akwai abin da za a farlanta ma al'umman shi. Saboda shi ma ai lokacin da shi magana da yake yi da Allah, magana yake da Allah, shi ma ai sai da aka bashi wasu alluna, shi kuma magana ma yake da Allah. To ya san dole sai an farlanta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu. Ya tambaye shi ya farlanta musu, sai ya ce an farlanta ma al'umma ta sallah. Sai ya ce salloli nawa? Ya ce salloli 50. Ya ce salloli 50. Sai Annabi Musa ya ce la ilaha illallah. Ya ce ya Rasulullahi, Wallahi na duba banu Isra'ila, na duba, na duba, wallahi ba su iya salloli 50 ba. Ka dai ƙara komawa ya Rasulullahi, ka ƙara komawa, ka je ka roƙi Allah bisa a rage musu wannan sallolin 50 nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙara komawa sama. A'a, ya roƙi Allah aka rage mishi wa'annan sallolin. Ya ƙara dawowa gurin Annabi Musa ya ce sallolin nawa aka rage? Sai ya ce an rage 5, sun dawo guda 45 suka dawo yanzu. Yanzu suwa guda 45 suka rage. A'a, sai ya ce ya Rasulullahi ka ƙara komawa a rage maka wa'annan 45 ɗin nan. Ya ƙara komawa, aka ƙara ragewa, suka dawo 40 cif. Ya ce ba su iya ba, ya ƙara koma, aka dawo da su guda 35. A'a, haka ya ce ya Rasulullahi ba su iya ba, ya ƙara komawa, aka dawo da shi guda 30. Ya ce ya Rasulullahi ba su iya ba, ya ƙara komawa, aka dawo da su guda 25. Ya ce ya Rasulullahi ba su iya ba, aka dawo da su har sai da suka dawo guda 15. Ya ce ba su iya ba, har sai da aka dawo da su guda 10. Kaga ana cire biyar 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 ake ta cirewa. Ya ce ba su iya salloli 10 a rana ba, a ƙara ragewa, aka rage guda 5. A'a, sannan suka dawo nawa? Suka dawo 10, suka dawo 5 kawai, salloli 5, a zahar, la'asar, magriba, isha'i, asubahi, su ne kawai guda 5. Sai ya dawo ya ce ya Rasulullah ƙara komawa. Ya ce kai ya Musa, qad raja'atu ila rabbi hatta stahayaitu, na koma gujin Ubangiji na, na koma, na koma har sai da na gaji, na ji kunya ya Musa. Ya ce to shi kana ya Rasulullahi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo. Wawawa Bukhari wa Muslim, Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisin. Kaga nan da ana maka magana ne akan karɓo sallah ma nan aka je yi, tunda ana yin target ɗin sallah ne, za a je an so sallah, ba irin azumi ba ne. Ita azumi kawai a garin Madina aka farlanta ta, a ce an farlanta azumi, an farlanta zakka. To wannan sai da sallah, sai da aka gana da Ubangiji. To Bukhari da Muslim ne suka ruwaito wannan hadisin, wa Muslim da Muslim, wa Hakim da kuma Hakim, fi musnadi, a cikin musnadin shi. Wa zada Abdullahi bin Abbas ya ƙara ya ce ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, malamai sun yi saɓani, wasu sun ce ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu bai ga Allah ba, wasu kuma sun ce ai ya ce musu ya ga Allah. A'a, shi kuma Abdullahi bin Mas'ud, Abdullahi ko kuma in ce Abdullahi bin Abbas ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga, to ya ga Allah kenan, ya ga Allah ƙuƙu, ya ga Ubangiji. Malam Ariful Bara'i ya ce Famusa karrama shi yana alaihi wa Ahmad lam yakun lizi gazihina. Ya ce shi Annabi Musa shi tajalli kawai aka yi akan dutse, sai da shi ma kan shi ya sume, dutse shi kuma ya tsage ya zama gari, ya zama ƙura ma. Nan kawai tajalli aka yi ma akan dutse dakkan. Shi kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ƙugu-ƙugu, ba abin da ya faru da shi. Jarifin Bara ya ce. Malam Imam Alfazazi ya ce a cikin littafin shi Ishiriniya yake cewa ala na rabbala ashi sharrafa amada wa waffa lana albushra wa anjaza mau'ida wa asra bi hala wa shaffa gada jarat laylatul isra zikra mukallada wa man ka rasulillahi lillahi yarju. Yace ala ku saurara, inna rabbul arshi, lallai ubangijin al'arshi, sharrafa Ahmada, ya girmama ya ɗaukaka Annabi Ahmad, wa waffalana bushra, ya cika mana bushara, wa an jaza mau'ida, ya gaggauta maganan Annabi Ibrahim. Saboda ƙarancin lokaci a nan zamu dakata, da fatan Allah ya saka ma iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka ji kan kakana Sheikh Ali Mai Yasin. Allah ya ƙara ma Sheikh Dahiru Bauchi tsawon kwana dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaunar da ƙasar mu zaman lafiya dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya zaɓa mana shugaba nagari dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma nas'aluka aljanna wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin, wa na'udzu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin wa amalin. Allahumma nas'aluka kulli khairin sa'alaka min sayyidina Muhammad, wa na'udzu bika min kulli sharrin ista'adaka min sayyidina Muhammad. Allahumma aftah alaina abwaab al-fadli wa khaza'in rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Rabbi zidna ilman wa hilman wa aqlan wa fahman ala qira'atika kitabukal karim wa kalamukal karim bi haqqika ya arhamar rahimin ya rabbil alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.